أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. السلام عليك يا فاطمة الزهراء، يا بنت محمد، يا قرة عين الرسول. إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيهة عند الله، اشفعي لنا عند الله. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na kwanukan As-Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri a Sheikh Ammarul Makki, kuma Allah ta'ala ya ba malam damar halarta. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka gani, malam yana tare da mu, da fatan za a kasance tare da mu kamar yadda aka saba, wanda za mu je hutu mu dawo, wanda muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To, masha Allah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akarmakalla, da yake a zamanmakin da suka gabata kun tabbatar mana faruwan ita wannan hadisa ta mazlumiyan Sayyida Zahra, hujumi akan gidanta da abun da ya yi kama da wannan. Bismillah ku malam.
إن شاء الله. طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها. Na farko dai za mu tura jajen mutum da yau ne ranar shahada din.
Sosai.
Saboda haka عظم الله لكم الأجر.
Na'am.
وإن شاء الله عظم الله لكم أو لك الأجر يا صاحب العصر والزمان.
أجل الله.
فأنت المعزى في هذا اليوم. Shine mai ta'aziyya din.
Sosai.
Jikanta wanda dukanmu muna jiran bayyanarsa da fitowarsa da mai da komi kan tafarkinsa da adalcinsa. Saboda haka muna tura ta'aziyyar mu ga sahibul asr wa zaman, عجل الله تعالى فرجه الشريف, sannan kuma ga dukkan malaman al'ummar muminai da dukkan muminai din da dukkan ma musulmi gaba ɗaya, sawa'an wanda ya yarda da waƙiyar ko wanda bai yarda da ita ba, duka dai muna tura musu ta'aziyya na wannan waƙiya din ta shahadar Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Daman magana cewa shahidiya ce shine matsala dama a cikin tafiya din. A ce ta yi wafati. To tunda wannan mazlumiya din, shi kansa wanda baya yarda cewa bai kamata ya kira ta shahidiya ba, shi kansa mun tabbata masa a cikin masadar ɗinsa ga abin da ya zo. Na kai mata hari a wannan gidan nata. Da kuma cewa wannan maganar ba ƙagen mabiyan Ahlul Baiti ba ne ba, wannan kissa ɗin gaba ɗayanta, tunda hatta wanda suke ba sa rawaito wannan hadisai ɗin ko ba sa son rawaito su kuma ba sa so ma su faɗa, sun faɗa da baki su, ba ma so mu faɗa. Ba na so in rawaito saboda ko ba komai bai min ba. To hatta wa'annan ɗin sun kawo. A ƙarni na biyu mun gani wani babban mai riwaya, Abubakar ibn Abi Daram, duk da makami da yake da shi a wurinsu kuma shehin Nishaburi ne, ya rawaito riwaya kusan 40 daga wurinsa. Shi ma mai Sahih Buhari ya karɓo riwayoyi daga wurinsa, a cikin sahih ɗinsa akwai su har yanzu. Duk da ana cewa ƙarshen rayuwarsa ya samu wata gurɓata. Mai gurɓatar shine an zo ana rawaito masa aibukan magabata. Daga ciki ana ya ce ni wanda ke ƙoƙarin jarh wa ta'dil ɗinsa yake cewa ni da kai, ni da kunne na da ido na gani, na ji, na zo na same shi ana karanta masa riwayar Mathalib. Ana cewa Umar ya shuri Sayyida Zahra har ta yi ɓarin cikinta. Ina gani, a gani na, haga ya ji Akalla baya a matsayin yana karɓar riwayan ba ne ba, amma dai ya ji ana rawaita malamin sa wannan riwaya din.
Ana karantawa sosai.
So ga kenan akwai maganar wannan riwaya din a wannan lokaci din.
Sosan gaske.
Sai da ka ba kajen karni na ƙarshe ba ne ba.
Na'am.
Wannan maganar akwai ta. So maganar kona gidan, kona ƙofar gida din, kaiwa hari, shurarta, zubar da cikinta da sauransu, kuma kowa san daga nan ta yi rashin lafiya.
Sosai.
To yau za mu kammala wannan bahasi din da ita nata ra'ayi din akan abin da ya faru.
Na'am.
Tunda yanzu duk kun ce eh to shikenan, kun kawo riwayoyi ta nan da can, kun kawo hadisai na nan da can, gashi nan kuma ba ƙarya suka yi har yanzu da sauransu.
Sosai akwai su.
Ba sun da za mu yanke shi da yawan ranar shahada.
Na'am.
To duk kun kawo wannan shawahid din na wannan, to akalla mun yadda izan ko kuma mun karɓa, ko da ke ba dole su karɓa ba dai, amma dai mu za mu ce mun iya mun tabbatar cewa wannan waƙiya din ta auku.
Na'am. Na'am.
Kuma daman dukkan bahasin mu ya tashi ne akan ithbatal mawdu.
Na'am.
Sai muka ce za mu yi mihwariyatal mawdu.
Na'am.
Ba dole ba ne tafasil ɗinsa ba, amma mihwariyarsa, bi ma'ana in wannan abin ya auku ba dole sai da wannan tafasil ɗin da suka zo ba, amma dai a jumillarsa ya auku ko bai auku ba.
Sosai. Na'am. Mhm.
Bisa riwayoyi da suka zo suna ta magana da wanda zai faɗi rabi, wanda zai faɗi kwata, da wanda zai ƙara, wanda zai rage, duk sun dai nafsin maudu'in da suna tabbatar da shi.
Mhm.
Tafasilin maudu'in ne ko a ƙara ko a rage.
Sosai.
So idan maudu'in ya tabbata a matsayinsa na maudu, mihwariyatul maudu.
Na'am. Na'am.
Mun yi irja al-ma'jami ko al-mu'jami, duk mun ga inda riwayan suka zo da kuma sahar su,
Suka zo sosai. Mhm.
manyan malaman wanda suka rawaito su ma ra'ayin malaman magabata 'yan makarantar su akan su.
Na'am.
Muka fara da riwayar Sahih Bukhari, wanda riwayar Aisha ce a cikin wannan Bukhari din ma kansa.
Na'am. Mhm.
So da riwaya ba dole ba ne mu ce waye Bukhari ba, wa zo mu je mu ce rijalul Bukhari su wane ne ba.
Na'am.
Akalla a mabna din wanda ya karɓi wannan akan musallam ne. Bukhari da abin da zuwa cikin sahihu ne, tunda shi asahhul kutubi ne, kuma asahhul kitab min asahhil kutubi ba'da kitabillah, bisa ra'ayin wannan makaranta din.
Sosan gaske. Na'am. Na'am. Mhm.
So wannan mahwarin mawdu ya tabbata, abin da ya faru a cikin mawdu'in ya tabbata.
Na'am.
Natijar wannan aiki din menene? Ha'ilo ba ni zan faɗa ba.
Na'am.
Har yanzu har wannan zama na ƙarshe za mu kiyaye wannan ƙa'ida cewa mu ba za mu tsaya mu ta yin tahlil namu ba, wato tamu fahimta din sai zama wannan tahmil ne, mun ɗaurawa wannan hadisa yawa, mun yi tahmil din wannan hadisa din ra'ayinmu.
Sosai. Mun hammala wani. Na'am. Na'am.
A'a, bari mu ji abun daga bakin me shi.
As-sayyid sosai.
Me ya ra'ayin Sayyida Zahra salamullahi alaiha abun da ya faru,
Na'am.
a wannan abun da ya faru?
Mhm.
To akwai shahararriyar khutba da ta yi, ta je ta shiga masallacin, ta fito da gidanta ta shiga masallacin inda a jikin gidanta yake, ta samu wanda suka aukata wannan aiki din, suka ɗauki wannan mataki din, ta zo ta yi muhajaja da su.
Mhm.
Ta yi muhajaja, ta ce shahararriyar khutba ƙwara ɗaya tal tata tilo, ita ma ƙwara ɗaya ce wanda ta yi, wanda kuma ta shahara da balaga da sauransu.
Sosai. Na'am. Na'am. Mhm.
Wanda suka rawaito ta akwai su daman yan shi'a ba magana, amma akwai yan sunna, akwai mu'tazila wanda kowa ya san ba sa ra'ayin imamiyya, kuma suna da jayayya sosai a ilmul kalam da imamiyya akan imama.
Na'am sosai. Sosai.
Wannan imama da shi a saka bata da wannan salon nata da wannan hujjoji da wannan mahanga din, su ba su karɓi wannan ba.
Na'am. Sosai.
Su yan ma ra'ayin kamar shi Mu'tazili, shi Ibn Abil Hadid ke cewa, inda yake cewa alhamdulillah alladhi faddala ko kuma qaddama al-mafdula ala al-fadil.
Ibn Abdullah. قدم الفاضل. Na'am.
Su a ra'ayinsu za a iya kaddamar da wanda yake ƙasa da falalarsa ƙasa take da wanda ya fi shi.
Na'am.
Sai da wanda za a kaddamar a jagorancin mutane ko a sallah ko ma a menene, ba dole zamto shine wanda ya fi kowa ba.
Na'am.
Za a iya gabatar wanda shi ya fi kankanta wajen fiyayya, wajen falala, wanda shi falalarsa bata kai ba, kuma ya jagori wanda falalarsa ta fita shi.
Mhm. Sosai. Na'am.
Su sun yarda da wannan al-mafdul ala al-fadil, ra'ayinsu ne. Kuma dalilin da yasa suke faɗin haka saboda su suna da ra'ayin cewa Imam Ali tabbas ya fi wanda suka gabace shi,
Sosai.
amma ba laifi ba ne ba suka ce a ra'ayin malamanmu,
Dan
don mutum ya fi mutane wanda wani wanda bai fi shi bai kai shi fifiko ba ya gabace shi.
mm. Na'am.
Wannan har suka mai da ta ƙa'ida ce a mazhabarsu. To ma'anan masu wannan ra'ayi din sun rawaito wannan riwaya fadakiya din, wannan riwaya din.
Mm. Na'am.
Ina so farkon mutum faɗi sanadinta, mu faɗi inda ta samu kanta.
Na'am.
Saboda su sun yi bayanin da yawan gaske a kanta.
Za ka iya samun wannan riwaya din bayan littattafan Shi'a da suka rawaito ta, irin kamar Fadak fi Tarikh na Sayyid Muhammad Baqir Sadr, wannan na ɓangaren Shi'a kenan. Kamar akwai kuma Risalat Fadak li Sayyid Ali bin Dildar Ali Ar-Radawi An-Nasir Abadi al-mutawaffa na 1259. Za ka iya samun shi a cikin Hudal Milla ila anna Fadak min an-Nihla lissayyid Hassan bin Al-Hajj Aqa Mir Al-Musawi Al-Ha'iri. Duk wanda za mu tabbata, amma hawamish inda za a iya samun magana akan wannan Fadakiya din daga cikin littattafan da suke ba na mabiya Ahlul Bait ba, akwai Futuh al-Buldan a mujalladin na 1, safha shafi na 35. Akwai Al-Maghanim wal Matalib. A gane, akwai Umdat al-Akhbar, akwai Wafa al-Wafa, wanda tafi shi masana ne na tarihi na wannan mutumin mai sunna. Akwai Mu'jam al-Buldan, akwai Marsad al-Ittila, akwai Lisan al-Arab Ibn Manzur. Duk da ma lisanin littafin na luga ne, amma ya kawo wannan khutba da a matsayin fasaha.
Na'am, sosai.
A matsayin fasaha.
Shi ɓangaren da ya kalla
Yawa, shi ɓangaren da fasaha, kamar Nahjul Balagha ya kalli fasahar Amir Mu'minin ne, ba dole ya kalli maganar muhtawa din magana ba, amma fasaha shi ma min babin fasaha ya kawo wannan khutba din.
Sosai.
As-Saqifa wa Fadak, Abubakar Ahmad bin Abdul Aziz al-Jauhari. Jauhari shi ma ya kawo mai littafin Saqifa, shi ma Lisanul Arab, shi ma tarihi ne na wannan littafi ne na shi ma na luga, na mu'jam ne na luga, shi ma Lisanul Arab sunan littafi ne Ibn Manzur.
Ibn
Ibn Manzur shi ma ya kawo wannan Mu'jam al-Buldan na ce maka ya kawo wannan magana din. Ga sun dai daban-daban. A nan gurin za mu samu a cikin Futuh al-Buldan Abul Hasan al-Baladhiri. Al-Baladhiri shi ma ya kawo wannan. Ansab al-Ashraf shi ma ya kawo wannan khutba ɗin. Tarikh al-Khulafa na Suyuti. As-Suyuti, Tarikh al-Khulafa, shi ma ya kawo wannan magana din. As-Sawa'iq al-Muhriqa shi ma na Ibn Hajar. Shi ma ya kawo wannan magana akan wannan Tabaqat Ibn Sa'ad. Sai da ba lokaci ne masu mu kawo kawai shawahid, kuma ta ɗauka kawai wannan ai riwayar Shi'a ne kawai. Duk wannan sun kawo magana akan khutba ɗin, ko sun kawo wani ɓangare daga cikin khutba ɗin. Ko ba ka ba? Sannan akwai Kanzul Ummal, shi ma ya kawo ta. Sahih Muslim al-Jihad wa Siyar, shi ma ya kawo ta. Tafsir al-Jami' li ahkam al-Qur'an na Qurtubi, التفسير الكبير، تفسير الكشاف الزمخشري، ko shi ma ya kawo wannan magana na Rabi' al-Abrar na Zamakhshari. Ko ba ka ba? Anwar at-Tanzil. Akwai wasu banda su wannan, hatta akwai Musnad Ahmad, shi ma ya kawo. Sahih Muslim a Kitabul Jihad, hadisi na 49. Tarikh al-Khulafa na Suyuti ya kawo. As-Sawa'iq al-Muhriqa shi ma na Ibn Hajar, shi ma a safa ta 19. Sharh Nahj al-Balagha, ga sunan dai. Futuh al-Buldan Abul Hasan mun faɗe shi wannan. Wanda sun kawo
wannan khutuban ta.
Wato da za mu wa ita wannan khutba din ita ma da za mu mata mihwariyatul mawdu, mu ce ta tabbata wannan khutba ɗin ko tabbata ba. Da wannan littafin da muka ambata gaba ɗayansa da za mu bibiye su,
kuma za su tabbatar da,
kuma za mu kawo mahallin shahid a cikin su. Wato nafsin uslubin da muka yi wannan kwana 9 ɗin ko kwana 7, 9 ɗin zai iya cewa kenan da suka wuce baya, duk wannan basin da muka yi na wannan kwanaki ɗin, da za mu zo mu shi ma mu yi mihwariyatul mawdu akan khutbar Fadakiya, khutbar Sayyida Zahra. Da wannan maraji ɗin ne kowanne marji'i za mu kawo shahid ɗin da ya kawo ka akan khutba ɗin.
abinda
Nafsin da Allah zai ba mu damar mu yi wani bahasi ɗin sabo akan kawai khutbar Fadakiya, khutbar Sayyida Zahra salamullahi alaiha a masallacin mahaifinta a gaban Abubakar. Da shi ma za mu yi masa wannan. Shine kawai ba mu damu da tafasilin me aka faɗa cikin khutbar ba. Da wannan khutbar ta auku, ta faru, an yi ta yi ta ta yi ta, sannan mu zo mu magana mai tace a cikin ta, sannan bai zama hallar shahid.
an yi khutban
To da yake ba buƙatar wannan, amma ba zai zama to kuma ba za mu rufa rufa ba. A ga maraji in mutum ya so ya sa kansa wannan aiki din yayi bincike. Sai da kai ɗauka an ɗauka abu ne daga iska kawai ana so aka kafa wani dalili da shi. Sannan yadda muka yi alƙawarin ba za mu tsaya mu dinga ta tahlil ba, za mu kawo, za mu karanta nassin khutba din ne, Da ɗan inda ya kama a sharhi sai mu ɗan yi sharhi.
Sosai.
A cikin abin da ya zame mu a cikin wannan khutba din shine me ita ra'ayinta, ita wanda aka wa wannan al'amari din.
Salamullahi alaiha.
Ana abin da muka binciken mu ya nuna muka gani a cikin wannan khutba din ta faɗi illar yin wannan aiki din.
Na'am.
Na auka mata da ƙwace hakkinta da zaluntarta da sauransu, duk ta faɗi. Ta faɗi meye natijar, kuma ta faɗi meye natijar da ba a yi wannan ba.
Sosai.
Ita kuma waƙa bakin mai ita
ta fi daɗi.
Ba kai zaka zo ka ta yin sharhi ba. Tana ta faɗi me illar yin haka ɗin, kuma da ba a yi ba menene zai iya aukuwa da sauransu. So mun ɗauko khutbar daga farkonta, da yake ta ɗan tsawo haka ba dole ba ne gaba ɗaya mu kanta tar kowanne jumla jumla mu fassara ta ba, musamman abin da ya shafi fasaha da balaga, wannan za mu bishi.
Sosai.
Mu mahallar shawahid din a cikin khutbar shine za mu ɗauko. Nassin khutba ɗin yanda ya zo a nan, tunda daga cikin wanda suka nakalto wannan khutba ɗin kafin mu shiga nassanta, akwai wannan وممن نقد كلام أبي بكر بعض مفسري العامة كالفخر الرازي وجار الله الزمخشري والطبري والبيضاوي في تفسيرهم لآيات التي تتعرض لميراث الأنبياء كداود وزكريا ويحيى وسليمان، حيث أكدوا أن الآيات ناظرة إلى المورث أو الموروث المادي لا المعنوي.
نعم.
Wannan a cikin hutba din ko wani bahasi ne suka yi shi, bana su shi ma in, amma dole mu dan haska shi. A cikin ci cewa ya Abubakar akwai riwaya da shi ya infiradi da ita ya rawaito ta, khalifa na farko kenan.
Na'am.
Abubakar akwai riwaya da yake cewa shi ya ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi cewa
Inna ma'ashar al-anbiya. Inna ma'ashar
inna ma'ashar al-anbiya la nuwarrith ma natrukuhu sadaqa.
Na'am.
To wannan hadisi din da ya infiradi da shi akwai wasu manyan malaman sunna, musamman ma mufassirai, musamman ma masu malaman tafsiri, lalle sun ƙi karɓan wannan ƙa'ida ɗin ta Abubakar.
Sosai.
Wato sun ƙi karɓan wannan hadisin da ya rawaito, ba wai shi'a ba.
Na'am.
Su sun ƙi karɓan wannan hadisin saboda ce gaskiya wannan ayoyin na Ƙur'anin da suke against din suke kushe wannan ra'ayin nasa ko kuma suke tura wannan riwayar da ya kawo sun fi ƙarfi, kuma ayoyin nan ba suna nuni ba ne ba gadon miras ɗin kawai a abu da yake ma'anawi ne, kamar yadda faɗa nan mu ba ma gadar da dinariya, kuɗi da arziki, da muna mu gadar da ilimi ne.
Sosai.
Ba ilimi abu ne ma'anawi.
Sosai.
Wannan ayoyin kuma ba suna magana kan abun ma'anawi ba ne ba, hatta maddi suna magana akan
Mun maddi suke Sosan gaske.
Kuma ba inda aka yi taksis ɗinsu.
Sosai.
Kuma ba inda aka yi nasakh ɗinsu.
To ka gani.
Sadaka wannan ayoyin sun saba maganar riwaya da Abubakar ya infiradi da ita. Shi sa a gurgurshi shi ma wannan kawai nuni za mu yi kawai.
Na'am.
Wanda suka yi naqdin wannan su ne wanda muka faɗa wannan, kamar su a nan, kamar yaqulu ulama al'amma, irin su wannan dawa din sun yi tashkiki, sun yi raddinta, su ne yadda muka faɗa kamar Abubakar, shi wannan al-Fakhr razi da kuma Jarar Zamakhshari da Tabari, ga sunan dai.
Na'am.
Wannan shi ma za mu bashi, ba za mu shiga cikin tafasir ɗinsa ba.
Na'am.
Yake cewa lam tamdi ala rahil nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadathat as-saqifa illa bid'at ayyam.
Na'am.
Hatta atabara Abu Bakr fadakan mulkan amman lil muslimin. Bayan saqifa da yan kwanaki kaɗan da waƙiyar auka gidan sai daɗin, tunda a wani waƙiyar auka gidanta bai ake nema.
Sosai.
Ba maganar saqifa, ba maganar Fadak ake ba.
Na'am.
Wannan lambun nata a Tabuka ba. Ba maganar gadanta ake ba. Maganar yanzu khilafa ake yi.
Sosai.
To yan kwanaki ne bayan wannan waƙiya ɗin sai suka zo suka ɗauke wannan mulkin nata, wannan gadon kayan, wannan kyautar da manzon Allah ya mata.
Na'am.
Sai sa suka bar shi kamar mulki ne am.
Na'am.
Kaga na kowa mulkinsa da mulkin ƴaƴansa da mulkin mahaifinsa da ubansa da uwarsa, ba wanda aka ɗauke mulkinsa, aka ɗauke gadonsa, aka ɗauke dukiyarsa, aka maida ta ta musulmi ammatan.
Na'am.
Sai ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Kowa ya riƙe gadon ubansa.
Sosai.
Amma na manzon Allah shi wannan shi wannan an ƙwace.
Annama na manzon Allah an ƙwace. Na'am.
Kuma ba wanda aka wa wannan. Da ai ba shi kaɗai, Manzo Allah in za a yi lissafin masu kuɗi a Madina, ai shi ba daga cikin su ba. To me yasa sai wannan shi zai tsoli ido, dan wannan dukiyar tasu, dan wannan arzikin dan kankani, dan wannan hakkin dan kankani din shine zai taimaka musulunci da musulmi kadai?
Da ya ba
Na sauran ganimomi da aka raba kowa da kowa, shi ma sahami ya ɗauka kamar shi kamar kowa a cikin
kowa sosai.
su. Da na sauran dukiyoyin duba za su zamanto taimaka musulmi ba, sai wannan nashi din kawai shi zai zamanto na shi zai taimaka musulunci. Hatta suka aka yi musadarar Fadak mulkan amalin, aka yi itibarin ta mulki ne amlin muslimin, wa akhraja ummala Fatimata minha bil quwwa.
Na'am.
To akwai ma'aikata a cikin wannan lambu din da manzon Allah ya kyautarsa zuwa ga Fatima a lokacin da aya ta sauko ta Qur'ani, wa ati dhal qurba haqqahu, wa ati ne ko wa ati dhal qurba ne haqqahu.
Na'am. Na'am. Ba haqqahu. Na'am. Ana haqquhu wal miskin.
Kaga a wannan aya sai kira ta to amma Allah ya ce in baki haƙƙi tun daga yanzu, tun ina rai, ba ma sai magana gado ba. To ga wannan lambu din na baki, shine
Na'am.
abin da zaki iya dogaro da shi wajen tafiyar da gidanki da yaranki.
Na'am.
To akwai ma'aikatanta a ciki. Kasancewa akwai ma'aikatanta a cikin wannan lambu suna mata aiki, kaga wannan ya tabbata abin da yana kasan hannunka, ana ce masa mulkal yad.
Sosai.
Duk abin da muka zo muka same shi kana sarrafa shi, kana aiki da shi, wannan shine dalili na farko a shari'a cewa wannan abun mulkin ka ne.
Naka ne. Sosai.
Ba buƙatar shaida da rubutu da wani abu. Mujarrad na samu gona kuma ma'aikatanka suna ciki suna aiki, wannan gonar ka ce.
Sosai.
Ta aka yi ta zama taka, wannan kuma wani abu daban ne.
Na'am.
Amma da a yanzu itibarin ta, mulkiyar ta a shari'ance taka ce, tunda kai ne kake da hannu a kanta.
Na'am. Sosai. Sosai.
Sai aka fitar da ma'aikatan su ma sai suke fita, haka tunda a ce bil quwwa da ƙarfi, haka kenan su sun yi muƙawama kenan.
Sun ma turjiya ne.
Eh, sun yi tirjiya, sun ki fita ne ma kenan.
Sosai.
Sai aka fita su da ƙarfi. Faja'atu Fatima mu'tarida wa hiya taqul, sai Fatima ta zo wajen Abubakar tana kushe wannan al'amarin din.
Salamu alaihi.
Me yake faruwa? Take cewa ya Abubakar, man yarithuka idza mutta? To ya kai Abubakar, waye zai gaje ka in ka mutu? Qala ahli wa wuldi.
To fa.
Ce kai yanzu in ka mutu waye zai gaje ka? Sai ce a ayana mana, ga dangi, to ahli na da ayana mana, ahli na kenan, iyali na kenan, iyali na ne da ayana.
Sosai.
Qalat fama baluka warithtu rasulullah, fama baluka warithta rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dunana. To sai aka ka gaji manzon Allah maimakon mu.
Na'am.
Ya aka gaje shi maimakon mu? To ai mu ni ai yarsa ce, mu ne iyalansa.
Mu ne iyalan shi. Na'am.
Da aka kai kuma ka gaje shi, ka zo ka ƙwace duk abin da ya mallaka, ka fitar da wanda suke aiki a ciki.
Na'am.
An wurin ina fahimci bara din kamar babanki bai gadar ba zinariya ko azurfa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ce kuma wala kaza wa kaza. A nan irin riwaya da ba a faɗin, ba a faɗin cikin magana ɗin, sai ce wala kaza, babanki bai gadar da zinariya ko azurfa ba.
Aka cire wani abu. Na'am. To insha Allah, afuwan malam, ko mu tafi hutu muka dawo sai ku kammala ruwaya insha Allah.
Insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda ya muka dawo malam zai kammala mana wannan bahasi. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu, barkan mu da dawowa. To haka makalla kuna karanta mana wannan hutuba sai muka je wato bismillah ku.
Na'am. Muqaddimar khutba din kafin mu shiga cikin khutba din, abin da ya faru, abin da ya kawo sanadiyar khutba din, abin da ya kawo khutba din.
Na'am. Hutuban sosai.
Dan dole ka yi shimfiɗin abin da ya kawo aka yi khutba din.
Sosai.
Ta ce ya zo ce ta masa ya hagaji mahaifina, alhalin kuma ga muna nan, tunda ai magana ce batina ko ma'ana ne, karin kamar hannun karin magana ne.
Mahaifina. Sosai. Sosai.
Ya ka gaje shi to kai kuma kai wanda suke gadanka ƴaƴanka da iyalinka.
Na'am.
Sai ce babanki bai gadar da azurfa ba ko kuma zinariya ba, wala kaza wala kaza.
Na'am.
Faqalat sahmuna min Khaybar.
Na'am.
To shi bai gadar ba, kamar kana nufin kenan ba abin da ya bari, tunda bai gadar ba a nan kana nufin aslan babu abin da ya mallaka ne, shine kana nufin bai gadar ba kenan.
Ba wani abu da sosai.
Kana kore ainihin abin da yake abin hannun ne, ba kana kore ainihin asalin matsalar gadon ba ne ba, kana kore maudu'in gadon ne, ma'ana ba wata dukiyar da ya bari.
Na'am. Sosai.
Ko haka ke nufi, kana nufin ba wata abu da ya bari?
Na'am.
Sai to ai to sahmuna Bi Khaybar fa. To ai akwai nasa shiya din a cikin ganima ta Khaybar.
Sosai.
Wanda ba da rikabin ba aka buɗe wani wurin ba. Akwai tasa shiya din, nasa sahmi a cikin wannan Yawa, tunda gonaki ne ana fitar da abun amfanin wannan gonakin ne, kuma kowa iya da sahmi.
Ma aujaftum alaihim min khailin wala rikabin.
To kowa iya da shiya, sai ana zo ana kasa wannan abun amfanin da aka fitar daga wannan gonakin, sai a raba wa kowa daidai gurgudan nasa shiya din.
Na'am. Na'am.
To ai akwai shiyar manzona a ciki, akwai shiyar babana a ciki.
Na'am.
Cikin wannan kayan gonakin da ake fitarwa na wannan Khaibar din. Wa sadaqatuna Fadak. Sannan kuma akwai sadakar da babana ya min kyautar da ya bani daga cikin nasa shiya din, wanda ita ce wannan lambu din na Fadak. Wannan ai sadakar da babana ya bani, ya min kyautar ta ne.
Sosai.
Wato akwai nasa shiya din banda wannan sadaka din.
Sosai.
Akwai nasa shiya din, akwai da yana zuwa masa dama. Sannan kuma ga wannan lambun da ya yi min sadaka sai ya min kyautarsa daga cikin nasa kaso din.
Na'am.
Wannan ai hakina ne.
Sosai.
Wancan sahami din na babana in tunda baya nan yanzu ni zan karɓe shi. Wannan ku dama ya riga an wannan lambun ku an riga an min kyautarsa dama.
Sosai.
Saboda haka shi ma wannan sadaka ta ce. Faqala ya binta rasulillah sami'tu rasulullah. Zace yake yar manzo Allah, na ji daga wajen manzo Allah ya kula inna ma hiya tu'matun at'amaniha Allah azza wa jalla hayati fa idza mittu fa hiya bainal muslimin. Nace na ji daga manzo Allah, na ji daga babanki yana cewa wannan sahami din da wannan sahamin nawa da wannan gonar da sauran duk abin da daman wani abinci ne wanda Allah ya ce min lokacin da ina da rai, ya bani rabonsa, ya ce min shi lokacin da ina da rai.
Na'am.
In na mutu zai zama tsakanin musulmi ne. Wato Allah ne ya ban damar cin wannan shiya din, wannan sahami din a lokacin da ina da rai.
A lokacin ina raye. Na'am.
In na mutu wannan zai koma tsakanin musulmi.
Na'am.
Wato bai kore asalin cewa manzon iya da mulki ba.
Na'am.
Ba kore manzon Allah bai kore, tunda a lokacin sa yana sarrafi da shi kuma yana cin wannan sahami din.
Bai kore shi ba. Sosai. Sosai.
Yana tafiyar da gidansa, yana tafiyar da iyalinsa da wannan gida din, da wannan sahami din. Saboda haka ba mu ce ba, ban ce ba, amma na ji daga bakinsa ne. Wani haka tura dalili dalili. Na ji daga bakinsa ce na'am, lokacin da ina da rai wannan ya halasta a gare ni, Allah ya halasta mishi.
Na'am. Na'am.
Ina amfani da shi. Amma bayan na rasu zai zama sadaka tsakanin musulmi. Faqalat qad awrathaniha abi. Ya ta ce to amma kuma ai ni babana ya gadar min da wannan.
Sosai.
Awrathaniha abi, ni babana kafin ya rasu ya ɗauki wannan da yake zai kafin ma sai ya rasu ya zama gado, tun iya da ransa ya ɗauka ya bani shi.
Ya bani.
Sai ya ce mata hati bayyana, hati bayyana take,
Na'am.
ki kawo dalilinki cewa babanki ya miki kyautar wannan, kawo dalilinki.
To fa. To kaga yanzu nan mu'amala ake yi da ita kamar kowa,
Ai mata wuce kamar kowa,
ba wani
kamar kowa ka zo ka sami cikin gonar shi, bayan da za ka ce masa kawo dalilinka.
ba girmamawa gaskiya.
Yawa, ba magana ka ce mutum iya cikin gonar ka ce masa iya, kuma kayi itirafin cewa wannan kayan babansa ne, mulkin babansa ne, bayan da ka ce masa kawo bayyana.
Hita ba ta
A cikin mulkin babana sai na zo na ce babana ya min kyauta, ko da ni kaɗai ne ɗansa, sai na ce masa, na ce maka ya aslan, ko da ban ce maka ba, ai dama mulkin babana ne,
mulkin nashi zai cira ta kai tsaye.
ka gane? Sai na ce ka babana ya min kyautarsa kafin ya rasu, sai ka ce min kawo dalili.
Na'am. Waman anta.
Ai nan ba mahallin kawo dalili ba ne ba, ko ba haka ba?
Na'am.
Hati bayyana. Faja'at bi Ali ibn Abi Talib wa Ummi Ayman fa shahida.
Na'am.
Sai ta kawo Ali ibn Abi Talib alayhi salam mijinta da kuma Ummu Ayman matar manzon Allah sallallahu alaihi, daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi, Ummu Ayman sananna ce.
Sosai.
Sai suka shaida, eh lalle da shaidar mu Ya ɗauki wannan daga cikin mulkinsa Ya ba ya kyautata zuwa ita yarsa.
Ya bata.
Anna fadakan qad awrathaha ar-rasul li Fatima alaiha salam. Ya ɗauki wannan Fadak ɗin ya bata, ya mata kyautatta. Walakin Abubakar lam ya'tarif bi hadhihi shahada.
Na'am.
Sai ya ce shi bai karɓi wannan shahada din ba. Mudda'iyan anna nisabaha ghayra kamil. Sai ce saboda shahada din bata cika ba. Menene bata cika ba? Tunda ana son shahid namiji guda biyu ake buƙata a shahada wanda aka sani ta alƙalanci, ta tabbatar da wani hukun na qisas ko kuma na abu da shafi kama da wannan, ko na bashi, wata dai rigima dai haka tsakanin mutane.
Na'am. Sosan gaske. Ko wani abin da ya duk wani hukunci sosan gaske.
Wannan ita ce shaidar ta mahkama. Ko ka namiji guda biyu ko kuma namiji ɗaya da mace guda biyu.
Na'am.
Sai ce wannan shaidar bata cika ba. Duk da ba ita wannan a wajen tanazo ne.
Na'am.
Wannan shaida din da ake mata, wannan ake buƙatar guda namiji guda biyu ko kuma namiji ɗaya da mace guda biyu, wannan a mahallin tanazo ne akan tabbatar da haƙƙi, haƙ ne, huquq.
Sosan gaske.
Wani tabbatar da huquq ne wanda akwai tanazo a kansu, ba abin da yake musallaman aslan hakkin babanka ne ba.
Na'am. Na haƙƙi ne sosai.
Fatalaba bi imra'atin ukhra aw rajulin akhar, sai ce ko aka musu mace ta biyu ko aka musu namiji na biyu.
Na'am.
Wa bihadha intaqalat Fadak ila bait al-mal, wa in asarrat Fatima alayha salam ala haqqiha wa adami id'aniha bima rawahu Abu Bakr ala an abiha. Duk da ta yi israri akan cewa wannan fa hakkinta ne, kuma ita bata karɓi wannan riwaya da shi ya rawaito ba, ita bata karɓe ta ba.
Na'am.
Haka ita bata nemi kawo shaida na biyu ba akan riwayar ba, ita kuma akan hakkin za a nemi shaida akan ta.
Na'am.
Shi cewa ya ji daga wajen manzon Allah babu shaida akai, ko da mutum ɗaya.
Ko mutum ɗaya
Ita akalla tana da mijinta Amirul Mu'minin, shi kaɗai ya isa shaida, ko bai kawo namiji tare da shi ba.
sosai. A kowace mahanga ko
Kuma ita kaɗai in ta yi da'awar abu ta isa shaida.
sosai kuwa.
Don me za a ce to su sun istisna ne daga shauran mutane? Sai ce na'am, bisa ayatul tathhir su Ahlul Baiti istisna ne shaida su.
Sosan gaske.
Tun ɗaya daga cikin sahabbai akwai wanda aka same shi lokacin da riwayan da suke cewa, riwayan da suke rawaitowa, wani bai hude bayan ya ba manzon Allah wani ina jin ko dir'in ne ko kuma ya sayar masa wani abu ne ko raƙumi ne, sai manzon Allah ya mayar masa. Kawai shi kuma sai ya ga damar kamar zai iya so ya muzanta manzon Allah, sai ya zo cikin sahabban sai ya ce ya aka yi baka mayar min da raƙumi na da na ko kuma kuɗin raƙumin da na sayar ma ko aka da haka dai abin da nake buƙata dai a wurinka baka mayar min shi ba.
Na'am.
Sai ya ce abawa ne, ai na mayar maka da shi, na baka shi.
Na'am.
Sai ce a baka bani ba. Sai ya musa. Mun ce a na baka. Sai ce a baka bani ba. Shi manzo sai ka kawo shaida cewa ka bani.
Na'am.
Shi manzo ce Allah ban da shaida amma na san na mayar maka. Sai ce a shi sai an kama shaida. Kawai ɗaya daga cikin sahabbai sai tashi ya ce ni shaida ne cewa ka mayar masa.
Na'am.
Bai hudun sai tun daga shaida ta tashi ta tsaya, hawa kuma kwara ɗaya ce, kuma a mahallin ta na zo ne.
Sosai.
Sai kuma suna kawo ta a matsayin falala ce wannan ta wannan sahabi din.
Sosai.
Sai ce ka ni na shaida ka mayar masa. Zu shahadatain ake ce masa wannan sahabi din, kowa ya san shi zu shahadatain.
Sosai.
Sai shi ka mayar. Sai tafi. Sai daga baya yake shi manzo Allah sai yake mutum magana ce kai baka wurin, baka kai ba shaida ba ne ba, ya kai shaidar ina mai da masa kuma kai baka halari wannan mayarwa ba.
Na maida mishi
Yace manzon Allah ya za mu yi mu yadda cewa kai manzon Allah ne, kana karɓo wahayi daga wajen Allah.
daga wajen Allah sosai.
Muka karɓi wannan kuma ba mu ga wata shaida ba banda mu'jiza da kuma gaskiyar abin da kake faɗa. Muka yi imani da wannan, kuma za mu zo mu ƙaryata ka akan wani abun duniya.
Madama ka tabbatar ka bashi, ka ce ka bashi, to mu ma mun shaida ka ba da.
Tunda ka faɗa, faɗin ka kaɗai, faɗin ka kaɗai shaida ne, faɗin ka kaɗai shaida ne.
Nan. Na'am.
Abinda hukuncin da zaka fita da shi a nan wurin shine faɗin ma'sum
Sosai.
baya buƙatar shaida.
Sosai.
Wa illa ka kore wannan ismar ne, in kuma ka kore sa ka rushe wannan annabtan ne gaba ɗaya.
Tabbas. Sosai, rugujewa ta yi gaba ɗaya.
Ma'sumi ba a neman shi, shi kansa ne shaidar. Shaidar da ya zo wajen Ubangiji kawai zuwa ya yi da'awarta, ya faɗi dalilansa.
Kawai. Ba maganar shaidu ba ne, ba wani tanazu ba ne ba na abin mulkin duniya ba. To nafsin wannan shaidar da za ku karɓe ta daga wajen manzon Allah cewa shi masumi ne, shi manzo ne, to abun duniya wannan akalla ne rutuba. Sai da haka masumai ba a ma neman shaida a wurin su.
Sosai gaske.
Wannan sahabin har zama masa abun yabo, ya zama masa abun fadala, an kiran zu shahadatai.
Balma da ita ya shahara.
Zu shahadatai.
Na'am, sosai.
To yar manzon Allah tana da nafsin wannan makamin da nassin hadisul kisa. Ko ba ka liyuthiba Allahu ankum ar-rijsa wa yutahhirakum ahla bi tathira, ta da wannan mukamin. Kuma ya faɗa musu cewa wannan Fatima, inna Allah yarda li ridaha wa yaghdabu li ghadabiha. Kuma ya ce wanda yake so na ya so yata, kuma wanda yake son ta in ya so ta to ya iya so na ne, kuma in ya so duk kuma wanda ya so ni yana son Allah, kuma duk wanda ya fusatar da ita to ya fusatar da ni ne, kuma duk wanda ya fusatar da ni ya fusatar da Allah ne.
Na'am.
To in ka ce wannan tana zuwa ta yi da'awar ƙarya, wal iyazu billah, to baka karɓi aslan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shine laziminta.
Shine laziminta, tunda da an karɓa.
Yau ba karɓi maganar manzon Allah cewa ita wannan tsarkakaka ce ba, ba ka karɓi Qur'anin da ya ce ita wannan tsarkakaka ce ba.
Na'am.
Qur'ani zai tsarkake wanda yake ƙarya ne?
Ba zai yi ba.
To mun bar wannan ahkam din. Ita bace da wannan riwaya da ya kawo, ta ci gaba da cewa ita gaskiya hakkinta ne. Ta ce hadith in nahnu ma'ashar al-anbiya la nuwarrith infarada kama yaqulu ulama al-amma Abu Bakar bi naqli hadha al-hadith. Dukkan malaman sunna, amma kenan sunna ba yan shi'a ba, sun yi ittifaƙan cewa wannan hadisin shi kadai ya infiradi da shi, wato shi kadai ya rawaito wannan riwaya din.
Na'am. Na'am.
Su kansu malaman sunna, ba wasu malamai daban ba, wace wannan hadisin shi kadai ya rawaito shi. وقد ردت هذه الدعوة من قبل البعض, kuma wasu daga cikin su ma sun kore wannan hadisin, sun ce wannan hadisin ba sahihi ba ne ba. Na'am, Abubakar ne shi ya rawaito shi, mun yadda khalifan farko shi ya rawaito shi, an bu mu karɓe shi ba. Kuma malaman sunna ne sun ce su karɓi wannan hadisin ba. Akan su wanda muka faɗa, wanda suka tashkiki akan wannan hadisi din, akwai wa ala ra'sihim Ahlul Bait alaihim salam. Ahlul Bait da su suna kan wanda suka kore wannan hadisi din, suka tashkiki akan sa bi sudur al hadith an annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal jaa an Umar nafsihi, bal ya zo daga bakin Umar khalifa na biyu, daga kansa, daga bakinsa shi kansa, fi kalam lahu ma'a al-Abbas wa Ali ibn Abi Talib. Umar ba fa kada ka ce wani kai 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 kun zo kuna muzantawa khalifa, kun zo kuna kareta. A'a, ba wannan ra'ayin Umar ne.
Na'am.
Yake cewa ku kuna to kamar ba dole ce shi ya kareta din ba, amma nafsin nakalin ra'ayinsu kuma su yi shiru.
Na'am.
Haka shi ya san cewa kenan ana karetawa ne.
Sosai, wannan ra'ayi.
Kuma ya tabbatar musu cewa ku kuna kareta Abubakar ne.
Sosai.
Kuma kuna gansa duk wannan sifofin, su kuma ba su ce ba haka ba.
Na'am.
A lokacin da ke muhawara da su. Wa minan nafina li suduri al-hadith an annabi sallallahu alaihi wa sallam al-Abbas wa Ali.
Na'am.
Shi kansa al-Abbas babban manzon Allah, da shi kansa Imam Ali din, miji ita sai da Zahra din, wa kaza ba'd zuriyat annabi. Hakan nan wasu daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi, ba ma ɗaya ba biyu ba.
Na'am.
Duk suna sai da wannan hadisin su ba daidai ba ne ba.
Na'am.
Ba su ji shi ba. Wa mimman naqada kalam Abi Bakr ba'd mufassiri al-amma. Daga cikin mufassirai ma akwai wanda su ma sun yi naqadin wannan hadisin, ba su karɓi wannan magana Abu Bakar din ba. Daga cikin su wanda muka faɗa akwai shi kansa al-Fakhr ar-Razi wa Jarallah az-Zamakhshari wa at-Tabari wal Baydawi fi tafsirihima lil ayat allati tata'arrad li mirath al-anbiya. Ayoyin da suka suna tafsirin ayoyin da suke magana kan gadan annabawa, abin da suka gadar annabawa din, ka Dawud wa Zakariya wa Yahya wa Sulaiman, haythu akkadu anna al-ayat nadhira ila al-mawruth al-maddi lil ma'nawi. Sun tabbatar cewa wannan gadon da ake magana a cikin wannan ayoyin abu ne maddi ba ma'anawi ba ne ba. Wato abin da za su gadar ne na dukiya, na arziki da suka bari. Wannan mun yi wannan mukaddima din ne saboda mun shiga cikin khutba din ba sai mun ta ƙoƙarin istishhad da bayani da sharhi da shauransu ba.
Sosan gaske.
Ga ra'ayin malamai.
Na'am, ga kuma abin da suka taya.
Ga kamar suka faɗa a cikin kuma maraji din Ahlus sunna.
Na'am.
روى عبد الله بن الحسن بإسناده عن آبائه أنه لما اجتمع أبو بكر وعمر على منع فاطمة عليها السلام فدكا وبلغها ذلك لاثت خمارها. Suka yi ittifaqi akan za su suka hana ta bagadanta.
Na'am.
Sai ta ɗauki khimar ɗinta.
Kowa san a lokacin tana ba ta da lafiya, bayan ta yi bari ne wannan abu.
Sosai.
Dama ce kuma da 'yan kwanaki ne, ba nafsan ranar da aka ta yi barin ba ne ba.
Sosai.
Sai da akwai wasu, na ga wani Buhari yana cewa to ku ya za ku kawo irin wannan riwaya in ku banda mahaukata marasa hankali, kun ci a nan an raunata ta har ta yi bari, mutumin da ya bari zai tashi tafi masallaci?
Na'am.
Da jininsa kuma ba tsabar rashin kunya, da jininsa kuma da hamma da rashin hijabi.
Wanda shi ma masu
Wa ya ce maka da jini da rashin hijabi? Kai ɗin daga ina haka wannan ƙari ɗin?
Saboda ya tabbatar da rashin kunyan shi ne.
Yawa, sai dai rashin kunya. A cikin riwaya aka ce maka ta taho ba hijabi da kuma jini a jikinta, wal iyazu billah.
Na'am.
In ba tsigeranci ba, waye maka wannan riwaya da har zaka zo kai ka wallafa? Ai ga wannan rashin kunya ce.
Sosan gaske.
Kuma ta'addi ne ala Ahlul Bait.
Sosai.
Kuma kai baka yadda ai koda magana ta gaskiya wanda su kansu ka tabbatar da ita akan wane da wane. Kai a gana ka su wannan sahaba ne, bai kamata a magana ba. Kuma amma a takan Ahlul Bait wani ta tare duka falala guda biyun.
To ita ma ka
Sai ka zo ka mata irin wannan rashin kunya din.
Hadda akalla ɗaukar ta a mahmal ɗin da ka ɗauki waɗancan.
A ce falathat khimara, sai ta ɗauki khimar ɗinta ta sanya. Ka ji ladabi, ta sanya khimar ɗinta aka ce a khutba ɗin. Ala ra'siha, kan kanta. Kaga ta lulluɓa kenan da khimar ɗinta. Washtamalat bi jilbabiha, kuma ta ɗauki irin zirin da ake kewaye jiki na Laraba na daɗin nan, kamar yanzu mutanen Sudan suna yin wannan da mutanen Mauritania.
Eh.
Ta dannaɗe jikinta da wannan yadi ɗin da suke jilbab da suke haɗa jikinsu. Aqbalat fi lammatin min hafadatiha, kuma ta tafi a cikin tafiya, ta tafiya da tare da wanda suke kamar ƴaƴanta wanda suke tafi tare da ita. Hafadatiha wanda suke mata hidima, ƴaƴanta, khadimatta da sauransu haka.
Na'am.
Wani sa'a qaumiha, hakan nan hatta da matan
Banu Hashim.
Banu Hashim tare da ita.
Na'am.
Ba wai ita kaɗai mata tafi masallacin ba.
Na'am.
Kai ta tattaro tare da ita mata. Ba ta kai ta zo tsakiyar maza ta zo ta zauna ba. Ta haɗo wasu mutane tare da ita ne mata. Tata dhuyulaha ma takhrumu mashyataha mashyat ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam hatta dakhalat ala Abi Bakr wa huwa fi hashdin min al-muhajirin.
Na'am.
Ya tafi ta shigo cikin masallacin tare da muhajirai da yawa a cikin wannan masallacin, wal ansar da ansar wa ghairihim, hadda wasansu wanda suka zo ɗan ƙauyen da suka zo daga gefe, kamar kabilar Banu Aslam ɗin nan.
Na'am.
Fanita dunaha mila'atan, sai aka ajiye mata wata kamar tabarma haka.
Na'am.
Amma kuma tabarma irin mila'a ce, kamar irin wannan abin da muke rufa da shi ɗin nan yanzu.
Na'am.
Fajalasat, ta zauna akan wannan mayafi din. Thumma annat annatan, sai ta yi irin wannan irin nishi na jin zafi ɗin nan.
Nishi.
Anna ake cewa in irin mutum in ya cikin wani hali na rashin daɗin jikinsa ko wani abu ko wani ɓangare jikinsa yana masa ciwo, ni zo ya zauna kuma wannan ciwon ya matsa masa, zaga yayi irin wannan anna din, irin wannan nishi din.
Nishi.
Ta yi irin wannan nishi din. Wannan nishi din ajhasha lahal qawmu bil buka, dukkan masallacin suka ɗauki kuka, suka fashe da kuka saboda wannan ƙaran da ta yi na ciwo.
Sun san cewa ga ta yanayin da take ciki.
Ba ta da lafiya kenan.
Sosan gaske.
Tana cikin raɗaɗi kenan. Amma wannan ciwon da raɗaɗin bai haɗa ta zo ba saboda ta faɗi gaskiya.
Salamullahi alaihi.
Fartajjal majlisu thumma amhalat hani'ata, sai ta yi shiru hatta ba su suka ɗan sassauto da kukan da suke. Hatta idza sakana nashijul qaumi wa hada'at fawratihim افتتح هذا الكلام بحمد الله والثناء عليه والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فعاد القوم في بكائها. Bayan kuma sun daina kuka, ta zo ta buɗe magana ta da salati da basmala da salati da shauransu da kuma godiya da hamdala. Bayan ta wannan mutane suka sake koma suka fashe da kuka. Falamma amsaku adat fi kalamiha faqalat, bayan sun kuma sake yin shiru annabiyin kenan, sannan ta ga ta ci gaba da magana, ta ce alhamdulillah ala ma an'ama wa lahu shukru ala ma anhama. Wannan muqaddima ce ta yi ta duk wannan mu batta a matsayin balaka da sauransu, za mu tsallake mata fi mahallar shahid.
Sosai. Na'am.
Bayan ta faɗi ta yi madhin sana'in Allah da madhinsa da kuma faɗin girmansa da halitta yanda ya halitta da sauransu da falsafar halitta da sauransu, duk ta faɗa a cikin wannan muqaddima din.
Na'am.
Wa ashhadu anna abi Muhammadan ta tashi sallallahu alaihi wa sallam, ta shaida cewa babana Muhammad annabiyul ummi sallallahu alaihi wa sallam abduhu wa rasuluhu akhtaruhu wa tajabuhu.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Nan ma ta faɗi sifofin mahaifinta da mukamansa da sauransu, duk ta faɗi.
Sallallahu alaihi.
Bayan ta faɗi wannan, ta ثم التفتت إلى أهل المجلس وقالت Bayan ta faɗa cewa kuma manzon Allah, bayan Allah ya ɗauki ransa, ya gama duk a fadalar manzon Allah da falsafar aiko shi da sauransu duk a cikin wannan muqaddima ita ma ta gama, sai ta yi iltifati zuwa ga su wanda suke majalisa din.
Na'am. Mhm.
Antum ibadallah nasbu amrihi wa nahyihi wa hamalata dinihi wa wahyihi wa umana'illah ala anfusikum wa bulaqa'uhu ila al-umami wa za'imu haqqin lahu fikum wa ahdin qaddamahu ilaykum wa baqiyatan istakhlafaha alaykum.
Mhm.
Ta faɗa musu su ma, ta kalli mutane su ma ta faɗa musu makamansu da abin da ya hau kansu na addini da abin da manzon Allah ya bar musu na littafinsa da alayen gidansa da Qur'ani da sauransu.
Na'am. Da kuma nauyin da ya hau kansu sosai. Mhm.
Ta fara da Qur'ani, ta fara har ta gama. Nan ma ta gama, nan ma ana kawo abubuwa ahkam da yawa. Amma sai take cewa faja'ala al-iman tathiran lakum. Allah ya sanya imani abin da zai tsarkaka ku ne, tsarki ne a gare ku.
Na'am.
Min lakum min ash-shirk, imani tsarki ne a gare ku daga shirka.
Mhm. Na'am.
Was salatu tanzihan lakum, sallah kuma ita ce za ta ƙara ɗaukaka makamin ku, za ta ƙara tanzihin ku, za ta ƙara tsarkaka ku.
Na'am. Na'am.
Anil kibr, za ta tsarkake ku daga girman kai. Sallah hatta falsafar sallah yadda ta kawo wannan yana cewa alima ce, mai sani ne, kuma sanin ba ƙarami ba.
Mhm. Sai da ta ambata.
Hatta ta faɗi falsafar kowace ibada.
Na'am.
Sallah tana tsarkake mutum da girman kai, tun dole zai durƙusa, zai sajada a ƙasa.
Sosan gaske. Mhm.
Wa zakatu tazkiyatan lin nafsi wa nama'an fi rizqi, ta faɗi falsafar zakat, tana ƙara arziki, tana tsarki arziki.
Salamullahi alaiha.
Wa siyamu tathbitan lil ikhlas, azumi kuma yana ƙara mutum ikhlasi ne. Wal hajju tashidan lid din, haji kuma yana gina addini ne.
Mhm.
Wal adlu tansiqan lil qulub, shi kuma adalci yana sa zuciya su kusanci juna, tunda duk da kamar adalci zai soka.
Sosai.
Wa ta'atuna nizaman lil milla, haka nan kuma yi mana da'a shine zai kawo nizami da tsari cikin wannan milla din, wato cikin duka wannan al'umma din.
Ahlul Bait alaihimus.
Biyayyar mu, da'a gare mu shine nizamin wannan al'umma din. Ka san kuma nizami duk naqid din sa la nizam kenan.
Mhm. Na'am, sosan gaske.
In ba a mana wannan da'a, in ba a ba mu jagorancin al'umma ba, to la nizam kenan.
Sosai, za a samu hargitsi da rashin sosan gaske.
Hauragiya kawai za a yi. Wata ke cewa wa ta'atuna, da'ar mu nizaman lil milla, wa imamatuna amanan min al furqa.
Mhm.
Limantar da mu, maida mu mune limamai, mune jagoran wannan tafiya din, wannan shine zai kawo lamunci ga a samu rarraba a cikin wannan al'umma din. To in muka zama mune imamai, to an lamuncewa rarraba da furqa.
Na'am. Na'am. Mhm.
Wal jihadu izzan lil islam, jihadi kuma shi kuma ɗaukaka ne ga musulunci. Wa dhillan li ahli al kufri wan nifaq, kuma kaskanci ne ga munafikai da kafirai.
Na'am.
Was sabru ma'unatan ala istijab al ajr, shi kuma haƙuri shi zai sa ka samu ladanka cikakke in kai haƙuri a cikin tafiyar addini.
Na'am.
Wal amru bil ma'ruf maslahatan lil amma, shi kuma amru ma'ruf wa nahy anil munkar maslaha ne ga duk amma mutane. Saboda in ba a yin wannan to al'umma ba za a samu matsala in ba a musu amrul ma'ruf wa nahy anil munkar.
Sosai.
Wa birrul walidaini wa wiqayatun min as-sakhat, iwa iyaye da'a kuma wannan yana sa mutum ya guji fushin Allah.
Ya Allah.
Wannan yana tsiratar mutum daga fushin Allah. Wasilatul arhami man sa'atun fil umr, sada zumunci da tsotso, wannan yakan sa shekarun mutum su karu.
Na'am.
Wannan yana ƙara shekarun mutum, tsawon rayuwa a cikin duniya.
Tsawon rayuwa.
Wa munammatan lil adad, kuma yakan ƙara zuri'a.
Masha Allah.
Ko ba ka ba? Wal qisasu haqnan lid dima, shi kuma qisasi ta da haddi, wannan shi kuma yakan sa jinaje da yawa a kiyaye su. Sai duk mutum da aka ce in ya kashe ba a kashe shi, haka zai dinga ci gaba da barna, Yawwa.
Zai ci gaba da ɓarna ne sosai.
Wal wafa'u bin nadhri ta'ridan lil maghfira, kuma duk wanda zai yi nazr kuma cika wannan alƙawarin nazr din da yayi, to zai sa zai wannan ta'ridan lil maghfirata, ya wato kamar ya tinkari yafiyar Allah.
Ya alƙawari na. Mhm.
Take cewa wa tawfiyat al makayil wal mawazin taghyiran lil bakhsi, cika awu da yin awu yanda ya dace, wannan yakan samu a canza mizanin cutarwa ne, tunda wailul mutaffifin alladhina yadhakkaru an nas aw huwa yastawfun.
Mhm. Na'am. Sosai. Yes, to.
Ita ta wannan gyara wannan an shurbil khamri tanzihan an rijsi, hana shan giya kuma yakan sa mutum ba a cikin rijsa, cikin najasa.
Na iza Mhm.
Wajtinabal qadhfi hajban an la'na, kuma kaucewa qazafi, wannan kaucewa la'anar Allah ne.
Na'am.
Wa tarki sarqa ijaban lil iffa, barin kuma sata, wannan shi zai koya mutum kamewa.
Na'am.
Mutum in ya koyi kansa sata, haga ba zama bashi da kamewa kenan, ya zama bashi da mutunci kenan.
Sosan gaske. Sosai.
Ko gane?
Wa harrama Allahu shirka ikhlasan lahu bir rububiyya. Allah ya hana shirka saboda a masa ikhlasi a wajen rububiyya. Ta ko shine kadai Allah da ya halitta kuma yake tafiyar da halitta din, tunda rabbun ne a nan wurin, ba kawai khaliqun ba ne ba.
Na'am. Wahdahu la sharik. Sosai. Na'am. Na'am.
Fattaqullaha haqqa tuqatih, ku ji tsoron Allah tsoron da ya dace da shi.
Na'am.
Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa ati'u Allah fima amarakum bihi wa ma nahakum anhu fa innahu innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Wannan ba mun fassara ta kowa san wannan.
Na'am.
Thumma qalat ayyuha an-nas i'lamu anni Fatima wa abi Muhammad.
Tofa.
Ka sanar kanka inda aka san ka wannan sai ga kaman babu hikma na ba haka ba ne wannan wurin.
La.
Nan akwai wani hadafi da ke so ka faɗe shi.
Na'am.
Kana so ka faɗa wata ina da wannan mukamin kuma kun sani.
Na'am.
Kusan cewa ni Fatima ce kuma babana Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Aqulu audan wa badwan. Ina faɗi ne, ina magana ne akan magana da na taɓa faɗanta. Ina faɗan abin da an taɓa faɗansa ne kuma ni yanzu ina maimaita shi.
Maimaitawa ne.
Wato ba ina ƙago magana ba ne yanzu ba, ba duk abin da zan faɗa nake faɗansa yanzu nan ba, yanzu ne nake ni ƙago shi ba.
Na'am.
Ni ne na faɗe shi ba, abin da aka riga aka faɗa ne, ni yanzu ina maimaita abin da aka faɗa ne.
Na'am.
Wala aqulu ma aqulu ghalatan, kuma bana faɗin abin da nake faɗi a kusa kuskure. Mutumin da yake da sika da kansa ya san abin da yake cewa kenan.
Sosai.
Wala af'alu ma af'alu shatatan, kuma bana aikata abin da nake aikata kawai haka nan saboda hauragiya.
Na'am.
Wannan aikin da nake yanzu, wannan abin da nake ba kawai ina yin sa haka nan shiri ta ba ne ba da hauragiya haka nan ba. Laqad ja'akum rasulullah min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim.
Na'am.
Ta faɗi sifofin manzon Allah. Fa in ta'zuruhu wa ta'rifuhu tajiduhu abi. In ku kalli wannan waye wannan manzon Allah? Wawana ne.
Allah.
Duna nisa'ikum. Babana ne ni da za ku ɗauko duk matayenku ba wanda duk ba mace ba ƴar mace da take za ta iya cewa wannan babanta ne sai ni kaɗai. Ni ne kawai ya mace da zan ce wannan babana ne. Duk matanku ba wanda ya faɗi wannan, ba wanda ya isa ya faɗi wannan.
Ya Allah.
Wa akha ibn ammi duna rijalikum, kuma dan uwan dan baffana ne wato mijina. Dunan duk ma duk mazanku ba wa cikin mazanku a wanda ya sai ce wannan dan baffansa ne.
Ba wanda ya isa. Na'am.
Wa ni'mal mu'azzi ilaihi fa ballagha ar-risala sadi'an, sauransu ta ci gaba da faɗan abin da manzon Allah ya aiwata da abin da ya isar da sauransu har ta kawo inda yayi wafati.
Sifofin. Na'am.
Ta faɗi irin abin da ya tsamo su daga cikinsa.
Na'am.
Mahaifinta me ya tsamo wa'annan larabawan da ku wanda ke zan wurin babana me ya shine sanadiyar tsamo ku daga cikin wannan jahiliya da kuke a cikinta.
Na'am.
Kuna cin mushe, kuna cin hatta fatar busassshiyar fata tsabi da ba ku da halin arziki da sauransu. Har kuka zo yanzu kuka zamanto an yi fito har kuna da arziki, kuna da waye sauransu.
Na'am.
Kuma ga irin abin da ya kore a cikin ku na munanan al'adu kaza kaza, bana su in kawo su da tsohon wannan shi ma muhalli din.
Sosai.
Har na zo har ta zo falamma ikhtara Allah li nabiyhi dara anbiya'ihi wa ma'wa asfiya'ihi dhahara fikum hasaka.
Na'am.
Lokacin da Allah ya zabi wa manzansa wannan mahallinsa a lahira da ya zaɓe shi, ya ɗauki ransa, ya ɗauki ransa ya tafi, sai ta bayyana a cikin ranku akwai wani abu da yake da susan ku a cikin ranku wanda da kuna ɓoye shi.
Na'am.
Sai yanzu ya bayyana bayan wafatan manzon Allah, sai wannan abin da yake cikin ranku sai yanzu ya bayyana.
Ya.
Abin da ke so yake da ya sosa muku zuciya ba ku faɗin sa, yanzu sai ya bayyana.
Yana so sa muku zuciya su.
Hasakatan sai ya ce hasikatan annifaq, wannan sosan munafurci yanzu sai bayyana a gare ku.
Na'am.
Wannan ba mu muke faɗa ba, sai da take faɗa musu a cikin masallacin babanta a kansu a gabansu.
Na'am.
Hasikatan nifaq wa samala jilbab ad-din, da kuma dama addini ba wani abu ne mai ƙarfi a wurin ku ba, dama ashe wata riga ce kuka ɗauke ta kawai saboda amfani.
Na'am.
Wa nataqa kadhimul alghawin, akwai a cikin ku dama wanda ya yi kazmato, ya ɓoye daman fushinsa da hasadarsa da nifaƙinsa, ya ɓoye shi. To yanzu sai samu damar da ya samu damar furci amayo abin da ke cikin ransa.
Ya amanyo shi sosai.
Wa nabaqa khamilul aqallin, wanda yake rago lalatacce kasala, wanda da ba shi da wani ƙoƙari, ba shi da wata himma, wanda yafi kowa ragwanci a cikin ku, yanzu sai ya zama to balighi da nabiqa, sai ya zama gwani.
Na'am.
Wanda da ya fi ku kasala, ya fi ku lalace, wanda ba shi da wani kadabar a cikin tafiyar al'umma, ba shi da wani ƙoƙari, yanzu sai gashi shine ya zama gwani, ya fito ya zama shine masani.
Na'am. Na'am.
Wa nabaqa khamil al-aqallina wa hadara faniq al-mubtilina Fa khatara fi arasatikum wa atla'a ash-shaytanu ra'sahu min maghrazihi.
Na'am.
Sai shaytan ya fito da kansa daga inda da yake ɓoye, hatifan bikum, yana mai kiran ku, yana muku mai da'awa. Fa alfakum li da'watihi mustajibin, sai same ku masu bin da'awarsa ne. Yayi da'awa kawai sai gan kuna bin da'awarsa kai tsaye. Walil gharrata fihi mulahidina thumma istanhadakum, ya ingiza ku.
Na'am.
Fa wajadakum khufafan, da ingiza ku sai same ku ba ku da nauyi, da wuri hakun tashi.
Na'am, Tafiya kuke.
Eh, kawai da ina ingiza ku sai ku tashi.
To, akar makalla, insha Allah da fatan masu kallon mu za su bibi ita wannan khutuba fadakiya, su karanta ta gabaki ɗaya tare da mai da hankali da duka akan abin da take ɗauke da shi.
Sosai. Ta kan tana zaman, tana buƙatar shiri mai zaman kansa.
Sosan gaske malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya amfanar da mu. Masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan basi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu a Sheikh Ammarul Makki ne, Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.